Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar inda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 15. Tashi yayi ya ji baki ɗaya ya zubda abin da yake dankare a marar shi, wanda har sai da ya ga damshinsa a jikin farin wandon shi. Husna, why she? But Jesus, why you sent it to my dream? Wannan ita ce abin da dokta yake tambayar kanshi. Bai taɓa jin komai a ran shi ba sai tausayi, to me ya kawo ta cikin mafarkin shi? Ganin hasken da wayar shi yayi sa shi daga kiran sabida sunan Blessing Mom. A kasalance daga kiran ya ce, "Mamma, mai son ya kake? Da fatan baka da wata matsala." Limshe juyayin idanun shi cikin natsuwa sannan ya soke ajiyar zuciya ya ce, "Babu komai mamma, to Allah ya maka albarka. Amma me yasa kake ɗaukar kiran da bana?" "Mamma, ƙarfe nawa?" "Ƙarfe 4 na yamma," ta bashi amsa a taƙaice. "To munan 4 na safiya ne, kin ga ta kira ni tsakiyar dare ina barci." Kuma nan yayi ta mata bayani har ta fahimta. Har suka yi sallama bata daina jaddada mishi muhimmancin shi a rayuwarsa ba. Doris Yohana Chibok 'yan asalin karamar hukumar Chibok ne na jihar Borno. Doris babanta babban Reverend ne a church da ke garin Chibok. Suna da kakkafewa akan addininsu na Kirista, inda ba su da son shiga hidimar kowa. Mahaifin Doris Amos Ishaya da mahaifiyar Doris yara uku suka haifa. Jacob, sai Doris da Ezra mahaifin da bana. Mrs. Yohana Mr. Yohana yaron Amos ne, ya zo daga wani ƙauye Konduga na cikin jihar Borno, karatun addinin Kirista wurin mahaifin Doris kai suka fara soyayya. Ganin Yohana mutum ne mai matuƙar biyayya da addini ta sa suka bashi auren Doris tare da bashi matsayi babba a church da ke garin Chibok. An yi shagali sosai sannan aka kai bawa ango matar shi inda suka tafi can aka dagargaje amarci. Bayan shekara 2 wasu irin falala da samu suka shigo rayuwar ma'auratan guda biyu, daga ciki har da samun karuwar yaransu wanda suka sanya mishi Bature. Kasancewar shi ɗin ya fi su farin fata shine suke kiran shi da Bature. Sun kai shi church, baban Doris ya gan shi. Dafa kan shi cikin damuwa sannan ya ce, "This child yana da ƙarfin miracle, yana tare da mu'ujiza mai ƙarfi, zai ta muku abin al'ajabi. Don haka ku ɗauke shi ku tafi Rome da shi saboda haɗuwa da manya-manyan Papa Roma domin killace shi har ya iya sanin kanshi. Kar ku gina shi da wasu aƙida sai ta namu, domin idan kuka bar shi zai iya zame mana ƙalubale. Kar ku bari mace ta shigo rayuwar shi, in ba haka ba za ku iya rasa shi. Ku gina mishi zuciyar shi da ƙin mata ko da ba su da aƙida ɗaya, amma kar ku bar shi ya kawo wacce yake so, domin ita ce mafarkin rugujewar shi. Kun ga yaron ku, ga line of destiny ɗin shi, ga kuma line ko ya'ya yayi crossing this line everything zai sauya. My daughter and my son in law, ki kiyaye kar ku sake mace ta shigo rayuwar shi. Yaro ne da yake da ƙashin arziki. Yaro ne da yake da baiwar arziki, duk wanda zai zo kusa da shi sai ya zama wani abu. Hanyar arzikin ku ne ya zo gare shi. Kar ku taba barin yayi fushi domin zai iya zame muku samuwa da rashi. Kar ku sanya shi yayi abu dole saboda jinin shi cike take da izzar attajirai. My daughter, yaron ki shine yaro mafi al'ajabi a wannan karnin. Behind good and the bad line akwai love and the compassionate, uwa uba line of destiny. So kar ku yarda da sadaukarwa. Daga ranar da kuka bar shi ya sadaukar da wata abu daga cikin aƙidar mu, ban san me zai faru ba." Daga haka ya yi musu addu'a sosai sannan ya kuma ba su addu'o'in musamman na evil lady kar ta shigo rayuwar shi. Sannan suka tattara shi suka koma Rome da shi. Can aka haifi Joy da Daniel. Debana kuwa mahaifiyarta Baturiya ce, kanin mamma Ezra ya aure ta da ke tare suke a can. A can Italy, a can suka zauna tsawon shekaru 35. Lokacin Bishop Yohana ya bauta wa addinin shi tun kafin ya dawo CAN. Suka bashi matsayi na musamman. Tun Bature na da 5 years suka haɗu da Ahil Aliyu Maitama. Tun Doris da Bishop suna bakin cikin abotar Bature da Ahil, gashi ba su ƙaunar fushin Bature, shi yasa suka haƙura. Kuma abin mamaki yadda Allah ya bunƙasa su. Dr. Bature ya karanci anatomy ne, yayin da Dr. Ahil ya karanci biology. Akwai bambancin halayya tsakani, domin shi mutum ne mai mungun kyamar zina saboda tarbiyyar da ya samu, baya son shiga harkar mata, sabanin Ahil da ya zama na mamajo. Bature baya da yawan magana, sannan idan zai yi to akan addinin su, a ɓangaren addini ko to har tsoron shi wasu mutanen suke. Kowa na mamakin yadda abotar Bature da Ahil har suka nemi aiki a ABU Zaria.
Ajiyar zuciya ya sauke tariyo tarihin shi, murmushi ya yi sannan ya tashi zaune yana mai jin daɗin irin nasarar da yake da shi. Tambayar ba zata ne ya zo min daga baba, zufa da tsore ne suka kama ni. Asma'u, baki bani amsa ba, yaushe zaki koma makaranta? Ina ta zuba miki ido tsawon wata 4, mun shiga na 5, meye nufin ki da zaman gida? Kafin na tattaro duk wata bayanin da zan yi mishi, Mubarak ya amsa maganar da cewa ai Abba, lokacin da ciwon kai tashi ka ce ta dawo gida za mu koma na Rabi, dalilin da ya janyo ta yi asarar wannan shekarar, dole ta sake maimaita shekara. Shiru yayi yana kallo na, na yi tsamo tsamo tare da zaro ido, baki na yana rawan ce dama ina son zan maka bayani lokacin da muka je Bauchi na tura sako ta Cape, shine suka ce an dakatar da ni na tsawon shekara ɗaya, yanzu saura wata. Shiru baba yayi amma da alamu bai yarda ba, kai baya son zargi ya tabbata a tsakaninmu, shi yasa ya share ya kuma min fatan alkhairi. Wannan yanayin da na gani a fuskar babana ya sanya ni kuka sosai, saboda duk wata hope ɗin da yake a kaina na kasa. Sannan na faɗi na faɗuwar Allah ya san min da abin da Dr. Ahil ya yi min, domin ya gama cuta na, ya raba ni da duk wata burin da iyayena suka ɗaura a kaina. Dare mahutan bawa, amma ni ina kan abin sallah, ina kai karar Ahil ga Allah, ina kuma neman ƙarfin da zan rama abin da ya yi min a cikin wata 5 zuwa 6. Na san iya adadin bakin cikin da na ci. Karatun da muke na safe, iyayen yara sun ƙara roƙon alfarmar a yi musu na yamma, na dare ne dai na ce a'a, sai suka ce to a bari ina koyar da iyayen yara da dare. Haka ya ƙara bakanta ran yan uwan baba, har suka fara jifar mu da cewa ai koyawa mata yadda za su yi lalata muke. Kai magana marasa mutunci da daɗin ji. Abin da ya ba su haushi, da suka gama surutun su sai ga mazajen da suka turo matansu suka musu ca. Rayuwa mai tattare da ƙalubale tamkar baiwar rahamar Ubangiji ne, domin kuwa mun zama makiyan kan kabarin maganin mai kwalama. Ga mu nan dai, amma mun gagari 'yan tsirku. Adamawa State, tsakanin Alhaji Muhammad dan ƙasa da Imam Modibo Usman abin ya zafafa, wanda ta kai sai da gwamna da mai lami dan Adamawa suka shiga maganar, kasancewar daga Modibo har dan ƙasa dukkan su manyan mutane ne masu daraja da kima, uwa uba su ɗin wasu jiji ne a jihar wato. Don haka suka sanya su a gaba da cewa Imam Modibbo, a matsayinka na babban malami a cikin jihar nan, mun haɗa ku a nan ne don ku sasanta kanku. Wannan abin da kuke bai dace ba, ku ne jigon siyasar jihar nan, sannan aiko ba komi dan ƙasa kamar ƙani ne a gare ka, don Allah ka ajiye duk abin da yake tsakaninku. Shafa farin gemun shi Imam Modibbo ya yi cikin dattako, sannan ya ce Allah ya taimaki mai martaba, ya wuce a guri na. Abin da nake bukatan sani shine yaro na Fa'iz da yake hannun shi, ya sake min yaro na. Kar ka min shari, ka zo ka zauna kamar mutumin Allah nan kuwa muna hattara dai dan ƙasa, a gaban mai martaba kake, ba a yi ya shashiyar magana, don haka a kula kar harshen ka ya ja maka mummunan aiki. Girgiza kai Imamu Modibbo yayi, fatan shi Faiz ya fito daga hannun ɗan ƙasa. To wai ni kan me ya janyo wannan al'amari? Taimakin gwamnan Adamawa ya yi musu wannan tambayar. Gyara zama ɗan ƙasa ya yi cikin jin haushi ya fara magana. Me kuwa bayan mutumin nan mai kama da jangwanda ya kankame komi ya hana kowa ci gaba, baka isa ka samu kwangila a gwamnatin nan ba sai wannan mutumin banza ya yi ma sanadin an hana ka. Ta ya ba zan ji haushinsa ba da aka tashi ba da appointment na siyasa, tun da aka janyo wannan mutumin aka bashi kwamishinan noma ya kankama komai. Yanzu kamfanin da za a yi na sarrafa takin zamani ina saka ran zan samu ni da yaro na, sai na ji wai shine akan aikin da injiniya Faiz, wai an ba su aikin noma takin zamani. Nan ya dinga tona wa kan shi asiri da yadda ya tsani Imam Modibo, har yake gaya mishi ya kula dan ba shi ɗaya yake fakon shi ba, akwai na jikin shi a masu ƙin shi, kuma matuƙar bai daina mamaye komai ba tabbas yayi kuka da abin da zai samu Fatima da Amina ba. Dan ya lura kamar yadda yake nuna son kai a waje haka yake nuna a cikin gidan shi. Imam Modibbo mutum ne da Allah ya yi mishi haƙuri sosai, amma bai iya jure cin amanar ruhi. Ajiyar zuciya ya soke sannan ya kalli ɗan ƙasa ya ce, to na ji, zan janye daga duk wata abu da ka neme ni akai, sai dai na yi imani da Allah, ka kiyaye fushin Allah akan abin da ka yi min, ka kiyaye fushin fusatacce ba ita Aminatu. Da sauri ya ɗago kai yana kallon shi yana nuna shi da yatsa. Haka ya ce? Tabbas haka ya ce. Yana faɗan haka ya tashi daga falon sulhun ya fita da sauri gudu-gudu, yana kuma maimaita abin da ya ji Modibbo ya faɗa. Mamaki ne ya kama su Imam da mai martaba da mai mataimakin gwamna, suka ba Modibbo haƙuri da kuma nuna mishi ba su don ya ajiye mukaminsa, domin sun san samun karuwa da shi kan shi da dukiyarsa, domin yana iya saka dukiyar shi a cikin abubuwan gwamnati idan an samu riba a bashi haƙƙin shi. Daga Daga fadar sarki asibiti ya wuce inda Faiz yake kwance. Alhamdulillah, makarantar ya bunƙasa fa, domin baby ya fara, baba ya fara koyar da maza, musamman irin su mai gari, gudun kar a kuma Malam Hamza wani ya bata. Kuma abin burgewa suna ɗauka domin ba su damu da zugar da ake musu ba. Kuma idan ka ga yadda mata suke ɗauke karatu sai ka sha mamaki, domin kowane abu ya shigar musu duhu za ku ji suna tambayar mu, haka ma mazan ma haka. Muna wanki sai ga su Fadila ta shigo, ta zauna tare da tura mun baki. Ɗaliba na ce. Cire hannuna na yi a cikin wankin ina kallonta. Malama, ni fa bani da lafiya. Cike da mamaki nake kallonta, sannan na ce, kamar ya baki da lafiya? Ganin yadda su innar mu suka zuba mata ido sai ta tashi ta rugo zaure. Biyo ta na yi, ina na tsaya daga bakin ƙofar ina kallonta. Kuma da matar aure ce, ba a jima da auren ba ne, shine take min shiririta. Da yake tun last week na ce mata kamar tana da juna biyu, ta yi ta min shirme har da kuka, ita babu ciki, yaushe ma ta yarda da mijin ba ko da aka yi sai biyu ne. Sai da na toshe mata baki don za ta fara yanko min wasu manyan bayanan tsaron sirrinta. Kin kira ni kuma kina ta min shirme baki, ina wani ba ne? Baki ga ina wanki ba ne? Jiya mun baya ta yi sannan ta ce, malama, maganar ki ya tabbata, juna biyun ne da ni. Takowa ne inda take, na dafa kafadar ta ce, na taya ki murna, a yanzu an zama uwa ko? To idan kin samu lokaci gobe ki zo na duba ki. Juya ta na yi na ga tana kuka, riko hannunta na yi na kai ta ɗakin mu, na ce, menene na kuka? Malama, ba na son shi ne, ni da nake son na fita na je na yi karatu irin naku, ta ya zan iya karatu da yaro? Malama, an ce karatun likitanci kika yi, me zan sha cikin ya zube? Murmushi na yi sannan na ce mata, ke abin murna ne ya same ki, ai ciki baya hana komai, haka ma ɗa baya hana komai, sannan ke abin murna ne a gare ki. Ba ki ganni har yanzu babu mijin aure ba, kin san ciwon da nake ji a haka, to ki gode wa Allah da ni'imar da ya yi miki. Nan na yi ta mata nasiha sannan na raka ta har ƙofar gida. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.